Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, labari mai daɗi kuma labari da ɗumi-ɗumin shi. Société SOS Agro Business wadda ta Sale Boss ce. To, Sale Boss, kun dai san Sale Boss yana yin abubuwa da dama, surtout cikin jihar Agadas da kewaye, inda yake gina masallatai, yake yin abubuwa, yake tallafawa masu ƙaramin ƙarhi, yake yin abubuwa na kawo ma Nijar ci gaba, wanda yake sa dukiyar shi domin ƙasar Nijar. Bai tsaya a nan ba Sale Boss. Conseil des ministres ɗin da an kai le 3 mars 2026, ya an ba shi lasisi kenan, abin da ake ce ma agrément, wanda zai gina ma'aikata usine, babbar usine wadda babu irin ta a Nijar, wadda za a zayin makarona da abin da ya shahi taliya da abin da ya shahi abubuwa wanda ake ce ma pâtes alimentaires, wanda za a yin ta a babban birni na Niamey, wanda zai samu 'yan Nijar da dama wanda za a samu aiki ƙarƙashin wannan wuri. Da haka Sale Boss, muna godiya zaman mu na 'yan Nijar. Ina masu kuɗinmu, ku zo ku yi irin na Sale Boss. Ƙasar Nijar, shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani ya ce, duk wani mai kuɗi da yake so ya zaka a bashi lasisi ya gina kamfani a cikin ƙasar Nijar, ƙofa a buɗe take. Ba sai an kun ga mutane sun yi abubuwa ba, ku komo kuna cewa ai ku ba a baku ba, to ku taho. Nijar tana kiran ku duka, Nijar tamu ce. To wannan abu da Sale Boss ya yi, Allah ya ƙara ma arzikin shi albarka. Da duk wani wanda yake so ya buɗe wata ma'aikata a cikin ƙasar Nijar, to haƙoha a buɗe take. Nijar tamu ce kuma ci gaban Nijar muke so. ‘Yan uwa, ku partager, ina muna fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun ji daɗi akan dokar da shugabannin ƙasarmu na Nijar CNSP suka ɗauka dangane da manyan motoci, dangane da bis-bis waɗanda suke transport ɗin mutane da sauransu, wanda ƙarƙashin minister na jigila, Abdurrahman Ahmadu. Mun ji daɗi zamanmu na 'yan Nijar, kuma wannan doka sai in ga ba farau ce ba. Lokacin Baba Tanja an sa wannan doka, lokacin Hama Amadou yana Premier Minister a Nijar. An sa wannan doka wadda idan lokaci ya kai mota sai dai ki kwan inda kike mahi kusa gare ki, da safe sai ku tashi ku tahi. To kaga da gudane-gudanen da ake yi cikin dare, a ɗoki mota a tai cikin dare, ai ta mugun gudu, ana samun halaka, ana samun accident da yawa. To kaga shugabannin ƙasarmu su yi hangen nesa da cewa ya kamata a kama dokar gyara, wadda motoci aka sa musu ƙa'ida wanda za su zan tahiya. Idan lokaci ya wuce, to mota fa ba za ta shiga ba. Yanzu misali, bari in muna misali, mota sai a ce za ta kai, za ta taya Niamey. To idan Doso lokaci ya yi, dole ta tsaya cikin Doso, ba za ta ƙarasa zuwa Yamai ba. Haka in Tawa za ta yi, sai dai ta tsaya Bada Gishiri ko ta tsaya Konni, ba za ta isa Tawa ba. To wannan doka mu zaman mu na 'yan Nijar mun ji daɗin ta, Allah ya sa alheri. Sannan an yi abubuwa da dama, akwai abubuwan da aka tattauna da dama dangane da wannan shugabanni na masu albarka wanda suka kawo dokoki da dama a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda muna hamdala da haka nan. 'Yan uwa, ina muna fata alheri, kuwa wannan bidiyo ya zo ko ta ina. Allah ya ja zamanin ƙasar mu ta Nijar. Shugabannin ƙasar masu albarka, Général d'armée Abdurrahman Tchiani da shi da makarabban shi, CNSP baki ɗaya, malumman ƙasar Nijar masu yi ma Nijar addu'o'i na alkhairi, Allah ya saka muku da alheri. 'Yan gwagwarmaya, mu ci gaba da yi ma ƙasar mu fata na alheri. Allah ya haɗa kawunan mu, ya ba mu zaman lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.